Ita siyasa ai biyan buƙata ce. Duk ɗan siyasar duniya da kake ganin su suna yi ne farko buƙatar su ita ce a farko. Amma wallahi ba alfahari nake maka ba, yanzu Sanata Barau ko yanzu aka tsaya takara da wannan gwamnan jihar Kano nan, sai ya kada shi. A iya haka, ko iya haka Barau Jibrin ya tsaya, sai ya kada shi.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To, abin da yake tafi da ni zuwa na yi tafiya ta musamman kafa da kafa na zo Freedom Radio, ba don kuma ba saboda jinjinawa babban jagora na jam'iyyar APC da jihar Kano da ƙasa baki ɗaya, Distinguished Senator Barau Jibrin Maliya.
Bisa wani dalili?
Bisa dalilin irin ayyuka da ake yi da cikin garin Kano da wajen garin Kano, ba don kuma ba domin ganin tafiyar Bola Ahmed Tinubu da tafiyar Sanata Barau Jibrin an yi nasara a ƙasa da matakin jiha baki ɗaya. Sannan kuma na zo akan tafiya ta musamman da na ga wani ya ɗauko ta yana yi. To, mai girma Sanata Barau Jibrin, ina so a kula da wannan. Ina kira ga mai girma Sanata Shitu Madaki Kunci, babban mataimaki na musamman ga Sanata Barau Jibrin, ya kula da wannan. Na ga an ɗauko wata tafiya. To, abin da ya faru, shi wannan yaro da ya ɗauko wannan tafiya, ya ɗauko ta ne ba don komai ba, yaudara ce, babu komai a cikinta. Saboda mun zauna da shi a gidan His Excellency Nasiru Yusuf Gawuna. Abin da ya faru, mu muka kai shi gidan Gawuna ma, mu muka kai shi gidan Gawuna. In ya isa kuma ya zo ya ce ba mu muka kai shi gidan Gawuna ba. Mu muka kai shi je ga Gawuna, ƙarshe gawa Gawuna dukkan plan ɗinsa da yi wajen ga Gawuna ya ci zaɓe. Amma abin mamaki, shine mutum na farko wanda ya fara barin jam'iyyar APC. Gawuna yana faɗuwa zaɓe, aka yi duk abin da aka yi, aka je kotu, tun kafin a tafi kotu ma ina ji an ce Abba ya ci zaɓe, ya fita ya tafi gidan Abba. Ina zuwa ya ce shi ɗan Kwankwasiya ne, isa jar hula, aka wofantar da shi. Mun ga fitarsa daga jam'iyyar APC, amma ba mu ga dawowarsa jam'iyyar APC ba. Kuma yanzu ya ɗauko wata tafiya yana cewa wai ta tafiyar Barau Jibrin ce. A ina? Waye ka? Ai dan jam'iyyar APC shine zai ɗauko tafiyar Barau Jibrin, amma ba kai ba. Idan ka ɗauko tafiyar Barau Jibrin, me zai sa ka shigo jam'iyyar APC? Sai ka dawo ka ce eh, ka dawo jam'iyyar APC, a zo a yi maka wankan tsarki a karɓe ka. Amma yanzu waye karɓe ka? Mun san dai ka fita, amma ba mu san waye karɓe ka ka dawo ba. To, saboda haka muna kira ga kai, wannan tafiya taka mun riga an yi walƙiya mun ganka, mun san cewar yaudara ce, ba iyawa za ka yi ba, ba yi za ka yi ba, yaudara ce kawai ka taho da ita, ka ƙirƙiro wata ƙungiya ta bogi ta bige, wanda yanzu da Distinguished Senator Barau Jibrin zai ce ya fito masa da mutum 15 na wannan ƙungiya, bai da su. Sai dai ya tattaro abokanan sa da suka saba wannan harkar da su, wannan muka je muka kai shi tare da su gidan Gawuna, amma bai da su. Saboda haka wannan shine. Saboda haka mai girma Honorable Shitu Madaki Kunci, lalle lalle a kula da wannan. Ba komai ne sa muka zo muke wannan magana ba, ba hasada muke masa ba, ba kuma adawa muke da shi ba. Alhamdulillah yana ɗaukaka iya ta san muna ta iya tamu. To, ba wai adawa muke da shi ba. Mu buƙatar mu, idan da gaske ike, in dai da gaske ike, to zo ya fito da structure, mu ga meye structure tasa, mu ga meye tsare-tsaren da ike da su a cikin jam'iyyar ko kuma a cikin tafiyar gidan Sanata Barau Jibrin. Kana ta zuwa kana ta raba yara littattafai, kana ta zuwa kana ta raba abinci, wannan duk ba shi ake buƙata ba a siyasa. Ka zo kai ta wani raba littafi ko ka raba abinci, wannan duk ba shi ba ne. Alhaji, ka zo tukunna a zauna da kai, ka faɗi meye structure taka, meye tsare-tsaren ƙungiyar, meye za ka yi akan ƙungiyar, sannan sai mutane su kalla cewar eh, da gaske kake za ka iya, ko kuma a'a, ba da gaske kake za ka iya ba. Kuma ƙungiya haka ake yin ta kai tsaye, sai ka yi agreement, sai an yi kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza, abubuwa iri-iri daban-daban. Amma kawai ka zo kai tsaye kawai saboda kawai kai dan tashi biya ne, kana kantin kwari, kawai ka taso ka zo ka ce wai kai ka zo ka buɗe wata ƙungiya. Haka ake yi? Ai ba haka ake ba. Sai ka nemi jagorori, kuma ka zo ka kafa structure, local government, local government, ka zo ka yi ta zone zone. Maganar Barau Jibrin yanzu ba ma maganar jihar.
Ba ka ganin cewar za a iya cewa ya fi karɓuwa ne a wajen Barau ɗin ya sa kuka zo kuna masa ko kuma kuna sukarsa haka?
Ba maganar karɓuwa ake ba. Mu alhamdulillah ba abin da mu ce da Allah sai godiya. Ai mu a gidan Barau Jibrin yanzu zaka yi maganar matasa, wallahi in zaka yi maganar matasa mutum 10, alhamdulillah mu sai an saka mu a ciki. Ba wai adawa muke ma ba, kamar yadda na faɗa tun farko, abin da muke so izo tukunna, izo da structure mu ganta a ƙasa.
Mu ganta a ƙasa cewar ga abin da ya tsara, wa'annan su ne structure ta Kano Central, wannan ita ce ta Kano North, wannan ita ce ta Kano South, wannan ita ce structure ta national body ta jihar Kano gaba ɗaya, wannan structure su ne na ƙananan hukumomi wa'annan aka ƙirƙira.
To ai kamar yadda ka ambata, abin da ake buƙata wa ɗan siyasa shine tallafawa jama'a. Gashi ka ce kai da kanka yana taimakawa mutane da abubuwan da za su mora.
To ai kamar yadda na gaya maka bige ce, hoto kawai ya iya yi, ba abin da ya iya yi hoto ne. Zaka ɗauki littafi na mutum biyar ka je ka raba shi, sai a yi maka hoto da yara su 20, ka ce wai ka raba wa yaran mutum 20. Haka ake yi? Ai ba haka ake yi.
A iya cewa ko me kuka yi?
Mu abubuwan da muka yi ba su lissafa. Mu ba mu ya kamata ma mu faɗa abin da muka yi ba. Shi distinguished Senator Barau Jibrin shi zai faɗi abubuwan duk da muka yi shi, saboda shi ya gani, ya ga duk ƙoƙarin da muka yi tun daga lokacin da aka ɗauko tafiyar ma har zuwa yanzu, har gobe ma da bata zo ba. Shi ya san duk abin da muka yi. Wannan rabu shi ma da ake kunci shaida ne, duk abubuwan da muke da gwagwarmayar da muke duk akan Sanata Barau din duk yana gani. Duk abin da muka yi, mu ba wai so muke yi wai lallai sai duniya ta yabe mu ba. Mu wanda muka yi dan shi, in dai ya gani, kuma muna da tabbacin duk abin da muke yi Sanata Barau Jibrin yana gani kuma ina yaba mana. Mu ba buƙatar mu sai wani ya yaba mana ko wani, ko sai mun zo mun yi wata ƙungiya ko a kungiyance. Kamar yadda na gaya maka, mun kai shi, mu muka kai shi gidan Gawuna. Ba wai alfahari nake ba, wallahi mu muka kai shi, da ni da tsohon mai gidana Honorable Buhari Kura. Mu muka ɗauke shi muka kai shi gidan Gawuna, aka je a gabatar da shi a gaban Gawuna. Gawuna yace to shikenan, ba damuwa. Aka haɗa shi duk da mutane waɗanda ake organizing campaign, aka ce ya shiga ciki. Duk abubuwan da ake, abin da ya samu a gidan Gawuna ma mu ba mu samu ba. Amma ba wai hassada muke masa ba, kamar yadda na faɗa tun farko. A'a, mu dama tafiyar APC ta ci gaba shine mu buƙatar mu. Amma ya zo yanzu ana haɗuwa zaɓe, ana haɗuwa zaɓe, Gawuna yana haɗuwa zaɓe, ice shi ya fita ya bar tafiyar Gawuna ya koma tafiyar Abba, saboda waccan tafiya an yaudare su. To wannan tafiyar ma, uzu billahi, uzu billahi, uzu billahi, Allah kiyaye.
To wai shi kansa Barau ɗin nan fa magana ake ta cewar ba wai yana yi wa al'umma waɗannan abubuwa ba ne domin sai dai don biyan buƙatun kansa.
A'a, to ai ita siyasa gaba ɗaya biyan buƙata ce. Ai ba magana ake wai ta kai wai dan wai ka je lahira a biya ka.
Wato Ma'ana wato ba don hidimta mutane zai fito yake neman wani
Shi ne nake gaya maka, ita siyasa ai biyan buƙata ce. Duk ɗan siyasar duniya da kake ganin su suna yi ne farko buƙatar su ita ce a farko. Amma wallahi ba alfahari nake maka bai, Sanata Barau ko yanzu aka tsaya takara da wannan gwamnan jihar Kano nan, sai ya kada shi. A iya haka, ko iya haka Barau Jibrin ya tsaya, sai ya kada shi. To amma mu buƙatar mu shi da ya ɗauko wannan tafiya, in dai har da gaske yake, in dai har da gaske yake, to izo da plan mu gan shi a ƙasa cewar ga abin da ya tsara, duk ga abubuwan da zai yi. Shine magana ta gaskiya, malam. Ba wai ka je kamar yadda kai da riga wani ba ka tsaya ka yaudari Barau, ko kana ganin ko su duk gaba ɗaya ba su waye ba, kai ne ka waye. Saboda kuma siyasa ma kai ba ma taka bace a ƙa'ida. Siyasa ba taka bace, saboda kai dan wanka wanka ne. Wa ake wani magana wanka wanka a siyasa? Ana magana yan gwagwarmaya, kai dan wanka wanka ne. Saboda haka ba wai magana kama ake ba ma yanzu a siyasa ma gaba ɗaya ma an za a yi magana siyasa. To amma tunda ka ce za ka shigo a yi, to shikenan, ka shigo a yi da kai, amma ka zo mana da plan, kuma wannan agreement za a yi da kai akan tafiyar gidan Barau Jibrin. Wallahi ba fata nake ba, a'udhu billahi, a'udhu billahi, a'udhu billahi, 2027 a tsaye da Barau takara da shi da wannan gwamnan jihar Kano. Ba fata nake ba, a'udhu billahi, ba fata nake ba. Wannan gwamnan ika da Barau Jibrin, wallahi wannan yaron shine mutum na farko da zai fara barin jam'iyya, shine mutum na farko da zai fara fita. To ka gani, idan ya fita kuma ƙarshe zai koma can ba daraja. Yanzu kamar da ifitan ya koma can din, tunanin sa a yi masa mukami. Wa yake da wani batun mukami wa a siyasa? Ba batun mukami ba. In dai dan gaske kake, dan al'umma kake yi, ba maganar neman mukami zaka fara yi ba daga koma ko daga koma Kwankwasiya. Amma kana koma ka nuna wa shi mai girma gwamna mukami kake so, gwamna ya ce wannan ku fatattake shi, ba zai iya ba, ko mai yaudari ne. A gane cewar mai yaudari ne kai tun wuri. Ya za ka bari siyasa ka ta ɓaci kana ƙoƙarin koyar siyasa? To saboda haka mu muna kira ga mai girma Honorable Shitu Madaki Kunci da duk ragowar waɗanda suke jikin wannan Sanata Barau Jibrin Maliya, sai irin su Honorable Dan Kuda da sauransu. Honorable Dan Kuda shi yafi kusa da mu ma. Saboda haka shi mai girma Dan Kuda, lalle lalle shi wannan yaro ka kula da shi. Kai ne mai zuwa ka gaya wa Barau Jibrin cewar ga wani abu da yake faruwa a ƙasa ko waye waye da sauransu. Saboda haka in ka kula da shi wannan yaro, ka sanar da Barau Jibrin ƙarya yake, bayi zai ba, in yi zai zo da structure mu ganta.
Ina saƙonka na ƙarshe?
To saƙona na ƙarshe, ina kira ga al'ummar jihar Kano, lalle lalle Barau Jibrin masoyin al'umma ne, kuma ina ta ƙoƙari wajen ya ga ya faranta al'umma. Muna fatan idan lokaci yayi jama'a za su fito kwansu da kwarkwatar su, ba don komai ba saboda su ga ci gaban jihar Kano.